يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
Daga masallatan Juma'ar mu.
In dai kana cin amanar makwabci, to sooner or later dukkan ayyuka na ƙwarai da ka aikata za ka ga a filin kiyama babu.
وأنار الدنيا.
Kuma a jami'a ake iya koyon mu'amala, a jami'a ake fara koyon shugabanci, a jami'a ake koyon gwagwarmaya, a jami'a ake koyon hoɓɓasa da kishin ƙasa, a jami'a ake koyon yadda ake dealing da abokin adawarka da kuma masoyinka. Kowane irin mutum akwai a jami'a. Don haka ka zama mutumin da zai zama kana canzawa, ka zama dynamic. In kana mu'amala da mutumin kirki, ga irin mu'amalar da ta dace da shi. In kana mu'amala da mutumin banza, ga mu'amalar da ta dace da shi. In kana mu'amala da mutumin da yake sama da kai ko ƙasa da kai ko ma wani iri ne, maza da mata duka, ka san yadda za ka yi mu'amala da su ta yadda a wurin Allah za ka kuɓuta.
بالعدل
حضارتنا.
Kowa yana da yancin ya faɗa abin da yake so, amma babu wanda aka bashi yancin ya zage ka ko ya zagi mahaifinka. To zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa zagin mahaifanmu. Gara ka zagi mahaifanmu da iyayenmu da kakanninmu bisa ka zagi sahabban, ka zagi Abubakar da Umar.
Da nifaka mai sallah ta ya zai kushe sahabbai?
Ya kauce hanya, ya taɓe duk mai suka ga sahabbai.
Duk mai san Annabi ba shakka zai kare mutuncin sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe duk mai suka ga sahabbai.
Su ne suka taimaki Annabi tun farkon musulunci, sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe duk mai suka.
Masu sauraro, barkamu da ƙara haɗuwa a shirin Daga Masallatan Juma'ar Mu karo na biyar a silsilar shirye-shiryen Daga Masallatan Juma'ar Mu na wannan shekara ta 2021. Shirin Daga Masallatan Juma'ar Mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, gwargwadon abin da ya sawwaka. Cibiyar Darul Muhaddisin Multimedia ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Abdurrahman Abdullahi Almadani nake gabatarwa ce kaɗaitawa. To sai a biyo mu.
وبنور الحق
مهابتنا،
وبهدي الله
هدايتنا،
والمجد الشامخ
يحيينا والمجد الشامخ.
Ga masu buƙatar kallo ko sauraro za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da Telegram a adireshi mai suna Daga Masallatan Juma'ar Mu. Haka kuma za ka iya downloading a ko'ina kake a duniyar nan ta buwayi gagar misali a www.darulfikri.com ko kuma kai tsaye tashar nan ta kazo nazo, wato YouTube, ka rubuta Daga Masallatan Juma'ar Mu. Ga masu buƙatar tallata hajar su ko ɗaukar nauyin wannan shiri ta gidajen rediyo ko talabijin, za su iya tuntuɓar wannan namba 08066989773 don neman ƙarin bayani. Bara mu garzaya zuwa teburin 'yan talla.
Gaskiya ne jama'a, idan kuna da buƙatar samun kayan waya kala-kala da suka amsa sunansu, to ku garzaya Awal Gama Communication and General Merchandise. Suna da cajar mota, flash mai ɗaukar lodi, rututu da batiran waya kala-kala masu riƙe caji zanzan da MP3, MP4, MP5 masu sauti rangadadau. Sannan suna da earpiece ɗan usuli. Awal Gama Communication and General Merchandise suna da kyasa-kyasan waya kala-kala da aka fi sani da fashion case.
Ka ce ni ma ba za a bar ni a baya ba, sai na je Awwal Gama.
Hakika idan kika je Awal Gama Communication and General Merchant, za a gama da ke amma da kayan wayoyi. Adireshin su yana nan a namba 72 gidan Baba na Begu akan titin Malam Katu, kusa da bankin IBTC, daura da titin Bello Road. Sannan suna da reshe a gidan Baba na Begu, ƙofa mai kallon Mai Karami Plaza. Dan ƙarin bayani:
08035766723 ko 09098987979.
Kar ku shafa, kuma in kuna da buƙatar tallata hajar ku ta wannan shiri, za ku iya tuntuɓar wannan namba 08066989773. Bara dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Shirin Daga Masallatan Juma'ar na wannan mako 16 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan 1, shekara ta 2021. Zai fara ne daga masallacin Alfurkan da ke Nasara GRA Alu Ebanu, wanda babban limamin masallacin Dr. Bashir Aliyu Umar ya gabatar da huɗuba akan taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin manyan zunubai da suke kawo barna, tasirin kuma yake saukar da uba ta Allah jalla wa ala, akwai wato zunubin keta alfarmar abin da Allah ya riƙe da alfarma. Muna cikin al'umma yanzu wanda da da'awar yanci kowa zai faɗa abin da yake so. Janibin Allah bai tsira ba, janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, janibin magabata na ƙwarai ba su tsira ba. Shekaru da suka wuce kaɗan, ba za ta taɓa tsammanin cewar a al'ummar Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a gari irin Kano, za a zagi Abubakar da Umar kuma a zauna lafiya. Ba za ta taɓa tsammanin za a zagi na Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tambaye shi wa ya so a cikin mutane, ya ce Abubakar. Aka ce a cikin mata fa, wa ya so a cikin mutane? Ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza fa? Ya ce mahaifinta. Amma tare da wannan matsayi nata da yadda Allah ya saukar da la'ana akan waɗanda suka zarge ta, suka yi mata ƙazafi, amma saboda kekeshewar zukatanmu a keta alfarmarta, kuma ba abin da zai faru. Wannan yana da cikin abin da yake saukan mana da masifa a cikin al'ummarmu. Akwai mutum yana nan a ƙwaryar birnin Kano, ya sanya gabaki ɗaya rayuwarsa da kiran da yake yi shine keta alfarmar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal da kaiwa ya zuwa ga alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, yanda yake faɗan maganganu wanda sun yi nauyi ga dukkan mai ko da ƙwayar zarra na imani ne ya faɗe su. An sanar da hukuma akan wannan barna, to ko dai hukuma su ɗauki mataki, ko kuma abin da zai biyo baya a cikin al'ummarmu ba zai yi kyau ba na saukar bala'i daga Allah jalla wa ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan al'umma suka ga munkari kuma suna da izza, suna da yawa fiye da wanda suke aikata wannan, ba su canza wannan munkari ba, to Allah zai game su da uquba. Muna neman tsaron Allah, muna barranta daga gare shi daga abin da wawaye suke aikatawa da cikin mu, ko muna inkarin wannan al'amari da suke yi, kuma za mu ki mataki. Mun kai ƙarar wajen Allah jalla wa ala.
Bara mu dakata a nan, inda hali ma yo komi, inda za mu ji saƙon da dakta ya aika wa shugabanni. A masallacin Ihya'u Sunna da ke Gwammaja a jihar Kano, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya gabatar da huɗuba ne kamar haka.
Na an yi na Swiss gold, an yi na waye Dubai gold, abubuwa da yawa ga sunan. Kuma yan uwa, a daina fatawa babu ilimi. Duk abin da zaka yi ya kamata ka san wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Batun hada-hadar kuɗi ta hanyar yanar gizo ba komai ne shari'a ta yadda da shi ba, kuma komai ne shari'a ta hana ba. Tsarin cryptocurrency, al'umlar mu'ammat ko al'umlar mushaffara, ko kuma manhaja ta blockchain da ake yin kuɗi da shi, gaske ne, kuma akwai tsarin da shari'a ta ba ta hana ba, ba wai shari'a ta ce kowa ya je ba, amma dai akwai tsarin da idan aka yi bayani, su masana da ƙwararru, malamai masana tattalin arziki Da hada-hada kuɗi kuwa masana shari'ar musulunci kusa ana samun su, a nan ne suka yi ƙaranci. Za ga malami malam da tsoron Allah da takawa da ƙwaƙwalwa, amma ba shi da halin da zai je. Ka ga wani gashi da san addinin da komai, ya kware a tattalin arzikin, amma kuma bai samu damar yin karatun addinin mai faɗin da zai iya haɗa biyu ba. Amma in ka tsallaka ka tafi ƙasashen da suke mutunta karatu, za ka samu mutum ɗaya in aka koma batun harkar bankin ya kware fiye da yadda baka zato, a koma harkar IT ya kware fiye da yadda baka zato, sannan aka zo batun ABC na shari'ar musulunci, dukkan littattafan da suka yi magana ya iya shiga, kuma ya tattara ilimin, kuma ga takawa da tsoron Allah, kuma ga kuɗi. Amma nan ban ce ba a samu ba, ana iya samu, muna ma da wa'insu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. To amma saboda yawanci al'amuranmu gwamnatoci ba su cika sa hannu a irin mutanen da suke da wannan kwakwalwar ba. Su yawancin zuwa ga hukumominsu ne Allah ya taimaka suka sauƙaƙe musu har suka zama yadda suka zama. Wasu kuma mutane ne masu kishi waɗanda su ba su samu musu al'amuran rayuwa, sai su dinga bi daki daki har su kai wannan aikin. To amma ina ya ganta, ko gidansa ya siyar watakila ba zai iya biyan wannan kuɗin ba. To watakila kuma a kusa da shi yana da wanda yake neman fatawa a wurinsa, la'alla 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 wannan dala 5,000 ko 10,000 ya ba wa masu mafiya yawansu nisa sosai, amma dai yana ganin kamar in ya bashi ai bai kamata ba, kamar bai cancanta ba ko. To da a ce za mu iya sauƙaƙewa a cikin zuciyarmu mu dinga taimakawa irin wa'annan almajiran da ɗaliban, wallahi da wa'annan matsalolin tuni mun huce su. Zaka samu almajiri ya haddace Ƙur'ani, ya haddace sunnar manzo Allah sama gwargwadon da zai iya fatawa, ya karanta furo, ya iya turancin da ake magana, sannan zai iya jurewa ya yi karatun, ya yi jarabawar, kuma ya san inda ake yi din, kuma ya iya IT din, amma ba shi da kuɗin da zai iya zuwa ya yi. La'alla da za mu samu yawan irin wa'annan unguwanni unguwanni, wurare gurare, la'alla maganganun su da ɗora mu akan seti za su iya cetar mu su sa ba mu faɗa cikin musiba irin wannan ba. Tsarin cryptocurrency, insha Allah za mu samu lokaci mu ƙara yin bayani a kansa, abin da ya shafi su bitcoins ɗin su Binance da sauransu. Duka tsare-tsare ne akwai su a cikinsu, akwai tsarin da babu ƙura a cikinsu, a cikinsu kuma akwai tsare-tsare da yawa wanda in ka shige su ko da ba a damfare ka ba, wa hanyar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma dai babban dalilin da yake sawa a sa mayata sai an shiga cikin waɗannan tsare-tsaren, neman a yi kuɗi ne ta ko'ina, wanda shi kuma neman a yi kuɗi ta ko'ina a kankin kansa abin zargi ne, kamar yadda muka ɗan yi bayani kaɗan, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu samu dama ko mu ƙara bayani. Sai abu na
Daga Kano ta Dabo Tumbin Giwa, bara mu leƙa Zaria, mu sauka a masallacin Markazu Abdullahi bin Abbas da ke Zaria City, Kaduna, inda Dr. Abdulrahman Sani Yakub ya gabatar da huɗuba. Ga kaɗan daga cikin huɗubar tasa.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin zunubai wani zunubi ne ya fi kowane zunubi girma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka, ka kira Allah ka kira wani. Kar ka manta Lukmanul Hakim, ranan da yake maɗan shi wasiya, yake maɗan shi wa'azi, yake cewa: ya bunayi la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, kar ka haɗa Allah da wani, kar ka yi mishi shirka, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Shi ya sa ma mushrikai ranar tashi alkiyama suna yin nadama, suna kuma barranta daga wanda suka haɗa su da Allah tabaraka wa ta'ala, suka yi ma Allah shirka da su, suna cewa: tallah, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, lallai mun kasance cikin bata mabayyaniya, idh nusawwikum bi rabbil alamin, saboda muna haɗa ku da ubangijin talikai, muna kiran ku, muna kiran Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu albarka, ku sani lallai shi shirka, ita shirka wato tawaye wa Allah tabaraka wa ta'ala mutunci ne, tawaye wa Allah tabaraka wa ta'ala girma ne. Allah tabaraka wa ta'ala kuma bai yarda da shi ba. Shi ya sanya ya yi alkawari duk wanda ya tauye mishi haƙƙi zai dawwama a cikin wuta.
Babu ranan fita, kuma ya haramta mishi shiga aljanna. Kuma gashi lahira babu gida uku, gida biyu ne kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innahu man yushrik billah, lallai kaga wanda ya hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mishi shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makoman shi wuta, wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai mushrikai ba su da mataimaki in ba Allah ba, kuma sun riga sun bata da Allah. Saboda girman shirka da tsananin shirka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma annabawan shi gaba ɗayansu wahayi, yake ce musu kamar yadda ya faɗi ma annabin mu sallallahu alaihi wa sallam, walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Hakika mun maka wahayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, mun ma annabawan da suka zo kafin ka, la in ashrakta, idan ka sake ka haɗa ni da wani, in ji Allah, la yahbatanna amaluk, aikin ka zai rushe gaba ɗaya, wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zama cikin hasararru. Allah ya sani annabin shi ba zai fada shirka ba, amma an yi haka ne domin mu a ba mu tsoro, domin mu sani cewa duk a cikin mutane ba wa'inda suka kai annabawa girma da mutunci a wurin Allah. To su kansu ya gaya musu, idan suka yi mishi shirka, suka haɗa shi da wani, ayyukansu za su rushe gaba ɗaya, kuma za su zama cikin hasararru. Hakanan ya faɗi a cikin Suratul An'am, lokacin da ya faɗi wasu taro cikin annabawa, sai ya ce, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan fa shine shiryan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shiryar da wanda ya ga dama. Amma ko da suke kan shirya, ko da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su, ko da sun fi kowa a wurin Allah, walau ashraku, da za su haɗa Allah da wani, su wa'innan annabawan, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk abin da suka kasance suna aikatawa sai ya rushe. Shi yasa aka samu duka annabawan Allah, duk wanda Allah ya aiko, aka same shi yana jamma mutanen shi kunni game da haɗa Allah da wani. Yake ce, Allah Tabaraka ta'ala yake ba mu labarin su, yace, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa kowace al'umma mun aika musu manzo. Wannan manzon kullum kiran su yake yana ce musu, an ibudullah, ku bautata Allah shi kadai, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci duk wani abin da ake bautatawa ba Allah ba. Shirka akwai babba, akwai ƙarami. Babban shirka shine juyar da wata ibada, kowace irin ibada, duk abin da ake ce ma ibada, ka juyar da shi ka yi wa wani ba Allah ba. Kamar roƙo, ka roƙi wani ba Allah ba. Kamar kira, ka kira wani ba Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana haka, ya ce a kira shi shi kadai, kada a haɗa shi da wani. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Amman yujibul mutarra idza da'a, wane ne idan mutum ya shiga cikin mawuyacin hali yake amsa mishi idan ya yi kira? Wa yakshifu su, idan an shiga mawuyacin hali, wane ne ke kwarin yawa bayi wannan abin? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne ke baku mulki a bayan ƙasa? Allah ne. Sai Allah ce, a ilahun ma Allah, dama kuna da wani abin bautan ba Allah ba? Kamar yanka, ka tashi ka yanka ba don Allah ba, ka yanka ma wani mutum ko wani kabari ko wani gunki ko wata itaciya ko ma menene, ko mutum ya bakance, bakance ba ga Allah ba, ko ya yi ya kaskantar da kanshi irin kaskantar da ba a kowa sai Allah. Duka irin wa'innan ababen gaba ɗayansu shirka ne. Kuma idan aka juyar da wa'innan ababen ga wani, kowa ya yi shi ba Allah ba, mutum ya faɗa shirka, kuma makomar shi wuta. Wannan abin da aka bautatawa, ko da mala'ika ne, ko annabi, ko sahabi, ko wani waliyi, ko mutumin ƙwarai, ko ma wane ne ka juyar ma wata ibada ba Allah ba, to ka yi shirka, Ko mutum ya fada hallaka, wuta ita ce makomar shi, aljanna sai dai ya ga ana shiga.
Daga Zaria da ke jihar Kaduna, bara mu ƙarasa can cikin garin Kaduna, mu sauka a masallacin Abu Ubaidata bin Jarrah, inda babban limamin masallacin Sheikh Hamis Almisri ya gabatar da huɗuba mai taken lalacewar tarbiyya.
Idan muka duba muka kalli kanmu a matsayinmu na musulmai, za mu ga ɓanna ta yi yawa a cikinmu, lalacewa da gurɓacewa ta yi yawa a cikinmu. Sau da yawa iyaye suna kokawa cewa yara sun lalace, yara sun gurɓata. Malamai sun mana bayani akwai dalilai waɗanda suke sanya dalilin gurɓacewan yara, kuma su ne muke gani. Sannan sai suka yi mana bayanin magani, wanda da iyaye a matsayina na mahaifi, a matsayinka na mahaifi, a matsayinki ta mahaifiya, da kowannenmu zai damu da wannan al'amari, ta yiwu ba mamaki da mun samu sauƙin gurɓacewa da muke gani a cikin al'ummar musulmi a yau. Kaga abu na farko yana daga cikin abin da ya taimaka wurin lalacewar tarbiyya a cikin al'ummar musulmi a yau, talauci ya taimaka kamar yadda malamai suke bayani. Sannan haka kuma saki tsakanin iyaye ya taimaka, haka yawan saɓani, gutsiri tsoma tsakanin mahaifi da mahaifiya ya taimaka, haka kuma rashin sama mamma yaranmu abin da zai shagaltar da su na alkhairi ya taimaka wurin bayyanan wannan fasadi a cikin al'umma. Haka kuma sakacin iyaye da rashin ɗaukan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura a wuyoyinsu, wannan ya taimaka wurin gurɓacewar tarbiyya kamar yadda muke ganin ta a yau. Haka kuma wato ainihin maraici kamar yadda muka yi bayani a wasu khutbobi ya taimaka. Sannan abu na gaba, irin fama-faman da wasu daga cikin iyaye suka yi sake, fama-faman nan suka shiga cikin gidajensu, wannan ya taimaka wurin lalata ainihin tarbiyyar yara. Haka kuma wato ainihin zama kara zube da iyaye suka bar yara suna zaune, wannan ya taimaka wurin lalacewar tarbiyya kamar yadda muke gani a yau. Amma babban al'amari wanda da ni a matsayina na mahaifi, kai a matsayinka na mahaifi, za mu damu da wannan al'amari, to da mun samu sauƙi a cikin al'ummar musulmi a yau. Ba za a ce an rasa maɓannata ba, ba za a ce ba za a samu gurɓatattu ba, amma yadda abun ke fankama kamar kai ka ce babu ƙur'ani a cikinmu, kamar kai ka ce ba a taɓa aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikinmu ba. Wannan al'amari akwai ban tsoro a cikinsa. Mace musulma matar aure ta sanya sunanta da lambar waya, ta ce duk mutumin da yake da muradi ya neme ta ta wannan waya saboda mijinta kaza da kaza da kaza. Wannan wani al'amari ne wanda yake ya kamata mai kuka, kuka na jini ba kuka na hawaye ba. Ya ku uwa musulmi, babban al'amari idan ka koma sakacinmu ne da rainon zuciya, saboda zuciya akwai ƙuduri a cikinta, zuciya akwai ilimi a cikinta, zuciya akwai haƙuri a cikinta, zuciya akwai tausayi a cikinta, zuciya akwai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta, zuciya kuma akwai dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta. Amma da yawa daga cikin mu iyaye sai muka damu da rainan jiki muka bar rainan zukata. Ita ko zuciya idan ta gurɓata, dukkanin jiki gaba ɗaya ya gurɓata. Shi mutumin da zaka gan shi a tambatse, a bambaɗe, a watse, a lalace, aikinsa bai gurɓata ba, bai lalace ba sai da zuciyar ta lalace. Idan ka ga mutum mutum ne na banza, bai zame hakan ba sai da zuciyar shi ta lalace. Kyakkyawa ne wani mummuna, Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon waɗannan ababe. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo, mai cece zuciyar ta ƙudurta. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna mana girma da mahimmancin zuciya. Duk mutumin da ya yi nufin aikata alkhairi, wani dalili yasa bai aikata ba, to bai yi asarar lada ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa lada. Ashe kenan kaga gyaran zuciya da gyaran niyya wani abu ne wanda yake yana da mahimmanci gare ni a matsayina na musulmi, yana da mahimmanci a wurinka a matsayinka na musulmi. Haka kuma ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna mana mahimmancin zuciya, yana cewa babu wani mutum wanda zai zanto yana da sallolin dare Da yake yi, sai a wayi gari wata rana bacci ya rinjaye sa akan sallolin, bai samu yayi ba. In yayi sallan zai rubuta masa, sannan wannan bacci kuma an rubuta masa ladan sadaka. Menene ya kawo wannan? Saboda zuciya ta kyautatu, ko da jikin bai yi aiki ba, Allah subhanahu wata'ala ya kalli zuciyarsa.
Bara mu leƙa jihar Bauchi, sauka a masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, inda Dr. Mansur Isa Yelwa ya gabatar da huɗuba mai taken wasiyoyi ga ɗaliban jami'a.
Wasiya ta uku ita ce ku sani cewa ita jami'a fa lallai jami'a ɗin ce. Jami'a ce wadda ta haɗa kowane irin mutum. Komai kake nema za ka samu a jami'a. Ita ce marhala ta ƙarshe daga cikin marhaloli na karatun zamani. In ka shigo nan, to ba kuma inda za ka shiga sai dai a cikin nan ɗin kai ta ci gaba har ka ƙure. Ba inda za a je inda aka fita a jami'a sai dai a koma da baya. Don haka ka yi ƙoƙari wajen ganin cewa ka kyautata alaƙa da duk wanda ka samu a jami'a da duk wanda ya same ka. Ma'anar jami'a ita ce matattara. To matattara ce ta irin ya kai ya kai da kuma waɗanda ba irin ka ba. To shi kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ka a tsakiyar su ne fa yanzura kaifa ta'malu, ya ga ya za ka yi. Akwai na ƙasa da kai, akwai na sama da kai, akwai kuma daidai da kai. Ya kai mu'amala da na ƙasa da kai, Allah zai tambaye ka. Ya kai mu'amala da na sama da kai, Allah zai tambaye ka. Ya kai mu'amala kuma da tsarekunka. Ku tabbatar da cewa a cikin rayuwar jami'an nan kana iya nema wa kanka aljanna ta hanyar mu'amala da mutane. Kana iya kuma sawa kanka suna, ai kana iya kuma sawa kanka gurbi a rubuta sunanka cikin yan wuta tun daga jami'a. Wallahi in baka kyautata alaka tsakaninka da mutane ba, duk yadda ka kyautata tsakaninka da Ubangiji, idan baka sauke haƙƙin mutane ba, kana iya jawo kanka matsala. Kuma a jami'a ake iya koyon mu'amala, a jami'a ake fara koyon shugabanci, a jami'a ake koyon gwagwarmaya, a jami'a ake koyon hoɓɓasa da kishin ƙasa, a jami'a ake koyon yadda ake dealing da abokin adawarka da kuma masoyinka. Kowane irin mutum akwai a jami'a. Don haka ka zama mutumin da zai zama kana canzawa, ka zama dynamic. In kana mu'amala da mutumin kirki, ga irin mu'amala da ta dace da shi. In kana mu'amala da mutumin banza, ga mu'amala da ta dace da shi. In kana mu'amala da mutumin da yake sama da kai ko ƙasa da kai ko ma wani iri ne, maza da mata duka, ka san yadda za ka yi mu'amala da su ta yadda a wurin Allah za ka kuɓuta. Ku sani da cewa ɗan adam mumini wanda zai ci jarabawa a wurin Allah shine wanda ya kiyaye abu uku tsakaninsa da mutane. Na farko shine ka zama wanda kake samar da amfani ne kai. Duk wanda kai mu'amala da shi zama ka amfane shi da iya abin da za ka iya. Kuna group discussion ne, ka ɗan gane, yi ƙoƙari ka taimaka ka ganar da wani. Wato abin nan, ka shiga aji ne, wani bai samu wuri ba, ka yi ƙoƙari ka sama masa in ka gajiyayye ne, ko taimakon wanda ke da buƙatar taimako. A cikin jami'a zaka ko zaki samu mace mara lafiya ko mai ciki, tashi akan kujerarka ka bata kujera, ko a matsayinta na mace mai rauni ko mai juna ko wanda ta girme ka ko wani dattijo. Wato ƙoƙari ne na nema wa kanka gurbi a cikin kyakkyawar mu'amala da zaka koya tun a yanzu. Ƙaskantar da kai a cikin mu'amala yana daga cikin abun da zaka koya na zamanka a jami'a. Don haka yi ƙoƙari ka amfanar da mutane ta duk abin da zaka iya. Wani amfanar wanda zai iya shi ba ta kwakwalwarsa ba ne, ba ta ƙarfinsa ba, yana da iyayensa sun bashi, ko shi yana da wata hanya ta samun kuɗi sama da wasu. Za ka zo jami'a ka samu wanda abincin da zai ci ma ba zai samu ba, amma haka zai haƙura ya je aji ko komi tare. Taimaka wa ɗan uwanka ko makwabcinka, musulmi yake ko ba musulmi ba, namiji yake ko mace, ko wane ne, hannunka na taimako kar ya tsaya akan wanda ka sani, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, taimaka masa. Ta nan ake neman daraja a wurin Allah, ta hanyar ka yi wa wani, kai ma sai Allah ya maka a madadin haka. Shine ma'anan taimako, ka zama mai amfanin mutane. Abu na biyu da yake haƙƙi tsakaninka da mutane.
Shine kar ka cuci kowa kai. Duk yadda kake amfanarwa, idan kana cutar da wasu, to wannan cutarwar za ta rufe amfanin da za ka samu a cikin amfanarwa. Don haka kar ka cutar da kowa. Idan ba za ka iya amfanarwa mataki na farko ba, to ai kana iya zuwa mataki na biyu ta yadda ba za ka cutar ba. Alal aƙalli mu huta da kai, wani kuma ya taimake mu. Ka yi ƙoƙari kar ka cuci kowa, ko saboda bambanci da ke tsakaninku, ko saboda fifiko da ke tsakaninku. Kar ka yarda a ce akwai haƙƙin wani a kanka daga nan zuwa lokacin da za ka bar jami'a. Sannan abu na ƙarshe shine ka zama mai haƙuri da yafiya akan kuskuren wasu. Kai ka ba su amfani, sannan kar ka cuce su, kai kuma in sun cuce ka, ka yi haƙuri. A nan ne ake koyon haƙuri. In baka iya a nan ba, in ka je gaban babu aula ba za ka iya ba. Ka koyi yadda ake haƙuri da yafewa. Waɗannan abubuwa guda uku su ne ake nema kowane mutum mumini ya cika su. In ka cika, to ka cika jarabawar iya zamantakewar jami'a da kuma iya zamantakewar duniya a rayuwarka gaba ɗaya. Mu sani da cewa mu'amalar mu da mutane tana cikin abin da Allah ke sa ido, yana kuma sa ana ƙididdigewa, ana ɗaukar lissafi, ba mu'amalar mu da shi kaɗai a cikin bauta ba. Akwai mutane da yawa da za su samu rahamar Allah ba don saboda yawan sallarsu ko azuminsu ko sadakarsu ba, a'a, sai don saboda amfanin da suka kawo mutane. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin waye Allah ya fi so ne? Sai ce wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Ya ce abin da Allah ya fi so daga cikin ayyuka shine ka cusa farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka mumini ta hanyar ka kwaranye masa wani bakin ciki, wata damuwa da ta dame shi, ka yaye masa wannan damuwar. Yana cikin bakin ciki, ka sa shi yayi farin ciki, yayi murmushi saboda abin da ka yi, ko ka biya masa bashi, ko kuma ka kawar masa da yunwa. Ya ce ni dai in tashi in tsaya akan hidima da damuwar ɗan uwana, in ga sai na taimake shi ya ci nasara, ya fiye mun sama da in yi itikafi a masallaci na wata 2. Ya ce duk wanda ya iya riƙe fushinsa bayan ya yi fushi, Allah maɗaukakin sarki zai riƙa rufa masa asiri. Dukkan kowa yana so Allah ya rufa masa asiri. Duk wanda Allah ya tona masa asiri, wallahi ya shiga uku. Babu wani ɗan adam face yana da wani sirrin da tsakaninsa da Allah ba su a sani. To Allah zai ci gaba da rufa maka asiri gwargwadon yadda kake haƙuri, baka yi fushi ba, ai ka mai da fushinka akan abin da wani ya yi maka. Sannan kuma ya ce duk wanda ya haɗiye fushinsa ta yadda inda ya so ya zartar da fushin zai iya zartarwa. Na fi ƙarfin wane a matsayinsa na ɗalibina, in na ga dama zan kayar da shi, amma sai kai haƙuri, fa'fu anhu wasfa. Na fi ƙarfin wane a matsayin zan iya cutar da shi. Na fi ƙarfin, ina da ƙarfi na da zan iya shiga cikin ƙungiya ta asiri ko yin wani abun da zai sa a ce na cutar da wane da wane, amma kai haƙuri, duk da ka samu damar da za ka yi hakan, kuma ba dole ta yiwu a gane kana yin haka ba, sai ka bar shi saboda Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai cika zuciyarka da yarda, kai ka yarda da Allah, Allah kuma ya yarda da kai. Sannan kuma duk wanda ya tsaya akan buƙatar ɗan uwansa har sai ya cimma wannan buƙata, Allah maɗaukakin sarki zai tabbatar da kafafunsa a inda kafafu suke zamewa a farfajiyar kiyama. Ya ce shi mummunan hali da mummunan ɗabi'a yana ɓata ayyuka da kai na alheri tsakaninka da Ubangiji kamar yadda ruwan kal yake ɓata zuma. Wannan hadisi hadisi ne wanda Malam Albani ya hassana shi a cikin Silsila Sahiha, duk da cewa akwai maganganu na waɗansu malamai akan ingancinsa, amma dukkan ma'anarsa da take ciki duka ingantacciya ce. Abinda zai tara mana dukkan wannan daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hadisinsa daga Jabir dan Abdul, daga Mu'adh dan Jabal, da ya ce ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka rinka yin kyakkyawa bayan mummuna, saboda kyakkyawa tana shafe mummuna. Sannan ka rinka mu'amalantar mutane da kyakkyawan mu'amala.
Waɗannan abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, malamai suka ce su ne sirrin cin nasara a rayuwa. Sirrin cin nasara a rayuwa abubuwa uku ne: kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangijinka mahaliccinka, kyautata alaƙa tsakaninka kai da kanka, kyautata alaƙa tsakaninka da sauran mutane. Dama kuma ba kowa a duniya a cikin rayuwarka sai uku: daga Ubangijinka da yake sama, sai kai da kake ƙasa, sai waɗansu da suke tare da kai a ƙasa. Ka ba kowa haƙƙinsa, fa'a'ati kullu dhi haqqin haqqa. Nasiha ta farko ta cewa ka kyautata alaƙa tsakaninka da Allah ita ce take cikin ittaqillaha haythu ma kunt. Wasiya ta biyu ta cewa ka yi ƙoƙari wajen neman abin da ya kawo ka, shine wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, shine ka bawa kanka haƙƙin kanka. Sannan wasiya ta uku ta cewa ka yi kyakkyawar mu'amala da sauran mutane ita ce take cikin wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan.
Daga jihar Bauchin, bara mu karasa jihar Gombe, inda Dr. Isa Ali Pantami ya gabatar da huɗuba a masallacin jami'a da ke Gomben.
Yamhul hasanat, na tafiyar da kyawawan ayyukan mutum, kama tamhu alshamsu, kamar yadda rana ke tafiyar da aljalid, wato abin da yake rana take bugunsa. Ko yanzu gini ne, idan aka yi fenti, idan rana na dukansa yana ko da ya ko baya yi? In aka ɗauki daskararren abu aka sa a rana, tana narkar da shi ko ba ta yi? To Annabi ya ce haka haƙƙin makwabta ke cinye kyawawan ayyuka. In dai kana cin amanar makwabci, to sooner or later dukkan ayyuka na ƙwarai da ka aikata za ka ga a filin kiyama babu su. Gaba na biyu na tunatar da mu daga cikin kyawawan ɗabi'u a wani hadisi shine magana akan alhaya, kunya. Kunya na daga cikin kyawawan ɗabi'un musulunci da a yau suka mana karanci. Kunya na daga cikin kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1603, yana cewa alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi ahaduhuma dhahaba al-akhar, wa fi riwayatin rufi al-akhar. Annabi ya ce da kunya da imani an gwama su waje ɗaya, haka suke. Kunya da imani, ga kunya ga imani, yadda ka san Hassan da Usaini haka suke waje ɗaya, a haɗe suke. Annabi ya ce duk inda mutum ya yi wasa aka zara ɗaya a zuciyarsa, to ɗayan baya zama, guduwa yake yi. So duk zuciyar da aka cire kunya, imani ya gudu a cikinta. Kuma duk zuciyar da aka cire imani, kunya ba ta zama. So da haka da wannan malamai ke bayyana duk mutumin da bai da kunya to bai da imani. Kuma duk wanda bai da imani ba ka samunsa da kunya. Saboda me? Saboda da kunya da imani a interwoven, haka suke a haɗa waje ɗaya, ɗaya baya zama babu ɗayansa. Wanda ya sa manzon Allah namiji ne ba mace ba, amma ga hadisai kusan guda bakwai a Bukhari da suke bayyana manzon Allah kunyarsa ta fi kunyar budurwa mace ta da yar shekara 13 ko 14, da saboda tsabar kunya ba ta iya zama tsakar gida, take zaune a cikin tanti a ɓoye saboda kunya, ta fara al'ada. Kunyar manzon Allah ya fi wannan mace kunya. Ba fa kunya irin ta yanzu ba, duba kunya shekara 30, 40 ko 50 ko 60 ga wanda shekarunsu ya kai. Saboda kunya, ka duba kunya take hana iyaye kiran sunan sirki, kunya takan hana a kira sunan uba, kunya takan hana mace ta kira sunan ɗanta na fari. Ka duba yadda iyaye suke da kunya. Kunya yasa kowane mutum ya tashi a gidansu, ka tambayi kanka ka shekara 30 ko 40 ko 50 a gidanku baka taɓa gane yaushe mahaifiyarka take cikin halin zarura da ba ta sallah ba. Ba wanda ke iya gane yaushe mahaifiyarsa ba ta sallah a gidansu. Kuma irin rayuwa da ta kunci, ɗaki ɗaya ne da ita, sai ɗan banɗaki, sai ɗan falo. A nan kuke taruwa in kun je makaranta an da nan za a zo, nan za a ci abinci, wani lokaci ma baccin rana a nan kake. Amma kunya ta sa ba a gane yaushe ne ba sa sallah. Baka taba gane yaushe mahaifiyarka ta sha azumin watan Ramadana saboda me? Saboda darura na mata ba, saboda kunyarsu. Kunyar ta kai har kan yaya ana jin kunyarsu, ba sa iya gane darura ta iyayensu. Amma yau farasar kunya, wallahi azim akwai matan da ke posting suna al'ada a social media. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ta rubuta wai tana period yanzu, tana gaya wa duniya.
Ta tashi gaban iyaye ko kakannin da ba sa iya barin 'ya'yan cikinsu a gida su gane me suke ciki. Ina kunyar take? In kuwa babu kunya, to babu kuma imani da ya saura. Annabi yana da jin kunya. Duba irin mata da aka yi wanda Qur'ani ya ba mu labari, irin matar da ta zo ta kira Annabi Musa cikin Suratul Qasas. Waja'at ihdahu faja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Allah ya ce ta zo tana jin kunya, babanta ne aike ta, za ta zo wajen saurayi, amma da kunya ta zo ta. Da har kai auren, yana kada ganin fiskar budurwar da kake nema, kana ma magana tana sunkuyar da kanta, ba ta iya yin magana. Amma a yanzu rasar kunyar, ba a ma yi auren ba, ta zauna a kan cinyarsa, an yi kalanda, kuma baban ne yake raba kalandar, ba a yi auren ba. Allah waɗanda ka ya lalace shi. Shi yana ɗora hannu a kanta, kuma an manna kalandar a gidansu tun ba a yi auren ba. Kuma a zo bikin a riƙa rawa, a tara dattawa a wurin ana musu rawa, yassu tana yi ko jikarsu suna gani, kuma iyayen ne a wurin suke zaune. Ina kunya take? Ina addinin yake? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu iko.
Bara mu karkare shirin da alkawarin da muka muku don jin saƙon da Dr. Bashir Aliyu Umar ya aikawa shugabanni.
Kuma za mu ɗauki mataki tare da hukuma akan lallai wannan al'amari ko dai ya tsaya ta hanyar ƙarfin doka, ko kuma mutane duk wanda yake da kishi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to sai ya ɗaura ɗamara. Domin babu yadda za a yi, kowa yana da 'yancin ya faɗa abin da yake so, amma babu wanda aka ba shi 'yancin ya zage ka ko ya zagi mahaifinka. To zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa zagin mahaifanmu. Gara ka zagi mahaifanmu da iyayenmu da kakanninmu bisa ka zagi sahabba, ka zagi Abubakar da Umar. Kuma wanda duk yake tsammanin cewar yana da 'yancin ya abin da zai yi, to ya je ya abin da zai yi din. Sannan duk wanda yake da kishi, shi ma kuma yana da 'yancin ya hana shi abin da zai yi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mana, Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun fi mana rayuwarmu. Idan da ba dan abin da muke nema a wajen Allah ba, da kuma fatan mu zamanto tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zamanto ƙarƙashin tutarsa, to rayuwarmu ba ta da amfani. Saboda haka duk abin da zai raba mu da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari bai kai komai, bai taka kara ya karya ba akan rayuwarmu. Muna ƙara kira ga hukuma, musamman da jami'an tsaro, su ɗauki mataki akan wannan al'amari. An yi Maitatsine a ƙasar nan. Maitatsine lokacin da yake akwai ƙarfin mulki, wanda mulkin nan kuma aka gina shi kan ilimi. Sarki Sunusi na ɗaya shi ya kore shi daga garin nan. Lokacin da aka ce ana siyasa, ana 'yanci, ya dawo har ya zo ya dasa barnarsa, ya shuka barnarsa, sanadiyarsa aka zubar da jini mai yawa a wannan gari na Kano. To waɗanda suke shi wannan wanda yake sakin bakinsa akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin yaƙi da addini, idan ba a ɗauki mataki a kansa ba, abin da zai iya kawowa sai ya fi na Tatsine muni. Don haka muna barranta ga Allah babban abu, muna neman tsarin Allah jalla wa'ala daga bayyana wannan munkari da kuma gazawarmu akan mu hana shi. Mun yi inkari da zuciyarmu, gashi muna inkari da harshenmu. Ba mu da ikon inkari da hannunmu, Saboda doka ba a hannunmu take ba, amma mun yi kira ga wanda doka take a hannunsu kan su ɗauki mataki. Idan kowa zai ɗauki doka a hannunsa, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Don haka aka sanya shugabanci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce mana, wanda duk ya ga munkari daga cikinku ya canza shi da hannunsa, idan ba shi da iko ya canza shi da harshensa, idan ba shi da iko ya canza shi da zuciyarsa. Wannan kuma shine mafi raunin imani. To ba mu da iko a ɗaiɗaikunmu kan mu canza shi da hannunmu, domin doka ba a hannunmu take ba. Amma wanda suke da iko, idan ba su yi ba, to suna so su kai mu ga halaka ne. Idan ba su yi ba, suna so su kai mu ga halaka ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ku yi umarni da kyakkyawa, ku hana mummuna, kuma ku kama hannun azzalimi, ku tsai da shi akan daidai ƙarfi da yaji. In ba ku yi ba, Allah Maɗaukakin sarki zai saukan muku da uquba. Salihan bayi daga cikin ku su ta addu'a, Allah ba zai amsa ba. Muna neman tsarin Allah da kada ya kai mu cikin wannan hali.
Dududu abin da ya sauwaka kenan na daga shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako. A madadin 'yan uwa da suka yi tallafefeniya shirin ya zo gare ku, musamman Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagara, Abu Hanan, Ahmad Umar Rimi, Umar Zango da kuma ɗan uwa Malam Haruna. Ni da na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Abdullahi Almadani, nake muku wassalamu alaikum.
وبهدي الله
هدايتنا،
والمجد الشامخ
يحيينا، والمجد الشامخ يحيينا. يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا. يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنا.
عزتنا، حضارتنا.